Nan Umar Musa da kuke jin ana sami albarka yanzu, saboda Allah ba har alƙunuta ake mai ba, alƙunuta aka riƙa yi mai, ana tsine mai albarka, sai da ya bar duniya aka gane ashe mutumin kirki. Kullum mu cikin da dama muke, kullum mun zama ba mai girma cikin mu, ba wani mai girma. Dama 'yan siyasa tuni zagin su ba wani abu ba ne ba. Waɗanda suka yi saura dama guda biyu, shugabannin gargajiya sai ko malamai. To su ma yanzu duk an koma ana tsine musu albarka. To mu ba mu da wani babba, ba mu da jagaba, kullum haka muke rayuwa. Shi yasa ku ga duk abin da ya faru cikin musulmi, abin sai ya ta tsanani, ya ta tsanani, ba wani shugaba ɗaya da zai zo ya magana. A yau da muke rayuwa cikin Najeriya, Kiristoci duk abin da zai yamuce suna da ƙungiya ƙwara ɗaya za ta yi magana da yawon Kiristoci, kuma wallahi nan za a tsaya. Duk rigimar Kirista ba za ka ji an zo ana cece ku cewa wannan ƙungiyar shugaban ya zo ya ce ga za a yi, wani gaba, wani ya gaba ya ce ba haka ba. Mu ko musulmi ba haka muke ba. Duk wani shugaba a wani janibi zai hito ya ce kaza, sai wani ya zo ya soke shi. Ko da abin da ya huɗu ɗin nan daidai ne, wani sai ya soke shi ya ce ba daidai ba saboda ba layin su ne ba. Shi za kuke ganin mu ga mu da yawa, amma kuma yamma ya zo bai da amfani. Ga mu da yawa ana ta cutar mu kullum, iyakan mu babatan da baki, ba mu iya komi. Kullum mu ce an taushe mu, ai namu ne ba shi ke sama ba, ai kaza kaza. Idan ma namun yawo, saboda ba mu da haɗin kai, ba mu da shugabanci, haka muke fama. Ai da namun yawo na, in ka ƙirga shugabannin ƙasar da suka hau, musulmi sun yi yawa. To me yasa kuma muka yi lalacewa? Saboda mu ba mu da haɗin kai. Mu ne muke cin mutuncin shugabannin mu da kanmu. Babu wani shugaba musulmi wanda ya hau ba a tsine mai albarka ba, mu na cikin mu. Kuma in ka je sai ka tada a garin su da aka yi shi a zage shi. Nan Umar Musa da kuke jin ana sa mai albarka yanzu, saboda Allah ba har alƙunuta ake mai ba, alƙunuta aka riƙa yi mai, ana tsine mai albarka, sai da ya bar duniya aka gane ashe mutumin kirki. Kullum mu cikin da dama muke kullum. Amma ku koma kudu ku gani, ai Jonathan na daga cikin lalatattun shugabanni, amma ka taɓa jin ɗan yankin sai ya ya tsine mai albarka? Asali ma ta suka yi in ma bai koma ba, Najeriya za ta tashi lokacin da ake zaɓe. Amma mu babu shugaban mu ɗaya da muka raga mu sai mun yi to midiya muna tsine mai albarka. Shi yasa kuke ganin muke barbaje, kuma kullum mu ne ke shan wahala. Da haka mu gyara mu kanmu. Wallahi wallahi mutunta malaman. Wallahi malami ba abu na ba ne ba, saboda in ka ɗauko waɗannan janiban duka, ka ɗauki shugaba ko mai kuɗi da shi kuma malami, wallahi babu mutumin da ke fafutuka cikin al'umma yana son al'umma irin malami. Malami ne zai je ya kashe dare ya bincike don ya gaya ma abin da Allah yake so da abin da Allah bai so. Amma kuma sai ya zama ne ka ga wani ɗan tsugududin yaro ya hito cikin midiya yana cin mutuncin malam. Nan na ga wata yarinya a Kano ta hito ta sa hoton Malam Aminu Daurawa, tana tuttura mai ashar, wanda ya kamata wallahi a kamo ta a hukunta ta, amma ba abin da aka yi mata. Kun ga wannan shine halin da muke ciki. Dan haka ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, mu mutunta shugabanninmu, mu ji tsoron Allah, mu mutunta malaman mu. Wallahi shine mutuncin.